Amma duniya ai, fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Kowa yana son kyakkyawa a duniya, yana son kyakkyawa a lahira. Shi son duniyar da ake gudu wanda zai sa ka manta da akwai lahira. Son duniyar da zai sa ka manta akwai lahira, ko son duniyar da zai sa ka musanya duniyar da lahira, ko son duniyar da zai ɗauki hankalinka ka daina aiki da lahira, ko son duniyar da zai sa ka ƙara saɓo, ka ƙara nisa da Allah, ko son duniyar da zai sa idan ka ya rufe, babu halal babu haram, haka fara kashe mutane, kana sata kuɗi don ka tara abin duniya. Wanda ito irin wannan son duniyar shine yake da illa. Amma ɗan kaɗan na duniyar, hubbiba liya min duniya kuma ɗibu wan nisa wa ju'ila qurratu aini fi salat. Wannan ɗan san kowa yana da shi, amma in ya zarme yayi yawa, shi ke mantar da mutum Allah, ya mantar da shi lahira, kuma ya mantar da shi hisabi, ya ta shiga haƙƙin mutane saboda yana ga kamar ma ba za a yi hisabi ba. Ya shagala, bai ma ɗauka za a mutu ba. A labarinsa ba mutuwa, a labarinsa ba hisabi, a labarinsa ba gamuwa da Allah. Kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabil, ba ruwansa da wannan. Idza asbahta fala tantazir al masa, wa idza amsayta fala tantazir as sabah, wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Baya cikin lissafinsa wannan, shi kawai a tafi neman duniya. To sai ka ji wuf, kawai mutum ya faɗi ya mutu. In aka duba duk abin da ya shirya ba na lahira, bai yi wasiya ba, bai biya ba su suka ba, bai yi wasiya a biya bashin ba, bai ci a ɗauki dukiyarsa a yi wani aikin jin kai ko aikin alheri ko aikin musulunci ba, saboda yana tsakai abin mutuwa ta zo, bai kawo ta ba, bai lissafa ta ba. Kuma Allah dama ya ce la ta'atikum illa baghatatan. Saboda haka abin da zai sa mutum ya ji cewa duniya ta ragu, wannan tarihin da muke karantawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana karanta tarihin annabi da tarihin sahabbai da tarihin magabata, za ka ga a cikinsu akwai masu kuɗi, akwai masu arziki, amma arzikin bai sa sun watsar da musulunci ba. To sai ka ga cewa ashe ba wai kin yin arziki ne kin duniya ba, a'a, arzikin ya zama a tafin hannunka ba a cikin zuciyarka ba. Idan arziki ya shiga zuciyarka, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, ba za ka taimaki kanka ba, ka taimaki al'umma ba, za ka yi aikin musulunci da shi ba. Sai dai kawai kwaitar lissafi na nawa ne kai yanzu a ƙasa ko a jihar ko a local government ɗinku. In ana lissafa masu kuɗin jihar, kai ne na nawa? In na ƙasa ne, kai ne na nawa? Abin da ya dame ka kenan, ka fito kai suna, ba kuma suna na ka taimaki kowa ba, ka gina kowa ba. Ba wani yaron ka da ya arziki, ba wani yaron ka da ya kuɗi ba. Kashe ma mutane kake yi ma, kana karya su don kar su samu su ma su taso su tarar da kai. Kaga wannan shine bala'in san duniya. In malanta ce haka, in mulki ne haka, in kuɗi ne haka, in ma talauci ne haka. To irin wannan san duniya shi ake gudu. Saboda haka kar ka tsawaita gurin da zai ruguza maka imani. Kuma daga cikin abin da ke ruguza imani, kullum ka dinga kallon na sama da kai, baka kallon na ƙasa da kai. Kuma wani sirrin duniya, in ka bi ta da gudu ba ka kama ta, amma in ka bar ta za ta zo ta same ka. In ka cire ta ka sa Allah, wallahi za ta zo da kanta, da kanta za ta zo ta ce gani, ka ce a ni ba ke nake so. Amma in ka bi ta da gudu, ita ma arcewa za ta yi. Yasa da ana gudun duniya, yanzu duniya ce take gudun mu. Mu muke binta yanzu da gudu, saboda an dame ta, an yi cakanta, ita ma ta arce. Kuma ya ce in ya ga mace kyakkyawa sai ya ce, oh, yanzu wannan auren ta fa sai da kuɗi ƙwarai da gaske. Wa man khataba al-hasana'a falyastasgir al-mahra. Sun ce mai son kyakkyawan mace dole ya ga ƙarancin sadaki. Ko nawa aka yanka ma, inda kyakkyawa kake so, ai dole ka yi haƙuri. A ba ka da ko kwabo, ina kaje ka nemo ta daidai kusa da gidan ku na islamiyya, ku gani daidai daidai ruwa daidai tsaki. Dama mutum yana kwaso abubuwan da suka fi karfinsa, a ya ɗauko wa kansa rigima. Amma fara daga abin da kake da shi, ka bar wa Allah kuma ragowar, shi zai ci gaba da gina. Sadaka ka dinga yawaita rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sannan ka dinga yawan jin tarihin annabi da sahabbai, zaka ga irin wanda Allah ya fi so, amma ga yadda suka yi rayuwa. Balle kai da ko karan kaɗan ya baka kai ba.